اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. A karatun Lulu Majan za mu tashi gabar da su yake cewa thumma araja bi ila sama'i thaniya. Haka hadisi 102. Manzo Allah ya ce sannan sai aka hawo hawa da ni zuwa sama ta biyu. Fa qala li khaziniha, sai malaika Jibril ya ce wa masu gadin sama ta biyu, iftah, ku buɗe mana. Fa qala lahu khazinaha mithla ma qala al-awwal. Masu gadin sama ta biyu sai suka masa tambaya irin tambayar da mala'ikun sama ta ɗaya suka wa mala'ika Jibril a lokacin da ya kwankwasa ya nemi a buɗe. Suka ce masa waye ne? Yace Jibrilu ne. Waye tare da kai? Yace Muhammadu ne. An aika ku zo ne? Yace ƙwarai an aika mu zo ne. Sai suka buɗe ƙofa ya shiga suka masa maraba. Fa fataha, daga nan mala'iku ta sama ta biyu sai suka buɗe ƙofa. Qala Anas, ana yake cewa fa zakara annahu wajada fis samawati adama. Iya abin da muka iya samun ji Anas shine mun samu labarin cewa a sammai dai, a sammai annabi ya hadda annabi Adam wa Idrisa, manzo Allah ya hadda annabi Idrisa wa Musa, ya hadda Annabi Musa wa Isa da annabi Isa wa Ibrahim salawatullahi alaihim, ya hadda Annabi Ibrahim amincin Allah ya tabbata gare su. Walam yuthbit kaifa manaziluhum, amma sai dai a ruwayar Anas ba faɗi, bai tabbatar da sama ta kaza mala'ika kaza, a sama ta biyu mala'ika kaza, sama ta uku mala'ika kaza, sama ta huɗu mala'ika kaza, bai faɗi wannan ba. Ghaira annahu zakara annahu wajada adama fi sama'i dunya. Iya abin da ana rawaito a ruwayar sahihain ya tabbatar da dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da annabi Adam a sama ta ɗaya, shikenan. Wa Ibrahim fi sama'i sadisa, sai kuma Annabi Ibrahim a sama ta shida. Bayan nan a wani sama aka haɗa Idris, Musa, Isa, duk ba a samu wannan daga ruwayar Anas ba. Qala Anas, ana cewa falamma marra Jibril bin Nabi Idris. Falamma marra Jibril bin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Idris, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, malaika Jibril ya zo wucewa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta inda annabi Idris yake, qala annabi Idris ya ce marhaban bin Nabi salih, maraba da annabi nagartacce, wal akhi salih, maraba da dan uwa nagartacce. Fa qultu man hadha? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, sai nace ya Jibrilu wannan wane ne? Qala manzo Allah, malaika Jibril sai ya ce hadha Idrisu, ya ce wannan annabi Idris ne. Annabi Idris. To a nan bai gaya mana wata sama ba ne, amma idan ka duba Asiratin Nabawiyya na Ibn Hisham jizi na biyu shafi na 41 ya kawo wata riwaya daga Abi Sa'id al-Khudri yake cewa thumma as'ada ila sama'i thaniya. Ibn Hisham yake cewa manzo Allah ya ce sai aka hauhawar da ni zuwa, muka hauhawa zuwa sama ta biyu, fa idza fiha ibna khala, sai na da 'ya'yan gwaggwanni guda biyu. Kun ga a nan ruwayar babu mata, babu sama ta kaza annabi na kaza, babu ta kaza annabi kaza, babu. A sama ta biyu wadda aka tarar ma 'ya'yan gwaggwanni guda biyu aka tarar, Isa ibn Maryam wa Yahya ibn Zakariya. Annabi ya haɗu da annabi Isa ɗan Maryam ne da annabi Yahya ibn Zakariya a sama ta biyu. Kun gane karatun nan? Qala sai ce thumma as'adni as-sama'i thalitha. Manzo Allah ya ce sai aka hawar da ni sama ta uku. Fa idza fiha rajulun, manzo Allah ya ce sai gani ga wani mutum, suratu ka suratul qamari lati badrin. Manzo Allah ya ce sai na ga wani mutumi surarsa saboda haske kaman surar wata ne a daren 13, 14, 15 saboda haskensa a sama ta uku kenan. Qultu man haza ya Jibrilu? Sai na manzo Allah ya ce ya Jibrilu, wannan waye ne yake haske haka kaman wata a daren 13? Qala sai ce haza akuka Yusuf bin Yaqub. Yace wannan ai dan uwanka ne Annabi Yusuf dan Yaqub. Kun ga da wannan ruwayar babu. Qala manzo Allah ya ce thumma as'adani ila samai rabi'a. Daga nan sai aka hawar da ni zuwa sama ta huɗu. Fa idza fiha rajulun, manzo Allah ya ce sai gani ga wani mutum. Fas'altuhu man huwa, sai na tambayi mala'ika to shi kuma wannan mutumin waye ne? Qala sai ce hadha Idrisu, wannan shine annabi Idris. A sama ta nawa? Ta huɗu. Kaga a nan ruwayar babu. Qala yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo wannan gabar sai ya karanto mana ayar da ke cikin surati Maryam aya ta 57, wa rafa'nahu makanan aliyya. Allah ya ce lalle ƙwarai annabi Idris kam mun daga matsayinsa zuwa ga wani waje maɗaukaki. Qala manzo Allah ya ce daga nan Thumma as'adani ila as-sama'il khamisa, daga nan sai aka hawar da ni zuwa sama ta biyar. Fa idza fiha kahalun abyadur ra's wal lihya, sai gani ga wani dattijo dattijo abyadur ra's, kan shi gaba ɗaya yayi farin gashi, wal lihya, gemun sa ma gaba ɗaya yayi farin gashi. Azimul athnun, manzala ce na ga yana da yalwar gemu, gemun sa masha Allah a cike sosai. Lam ara kahalan ajmala minhu, manzala ya ce tunda nake ban taba ganin dattijo dattijo mai kyau kamar sa ba. Dattijo ne mai kyau kamar wannan dattijon ban taba gani ba. Qultu man hadha ya Jibrilu? Manzala sai ya ce ya Jibrilu, wannan dattijon kyakkyawa, kan shi fari sol, gashin shi fari sol, gemunsa da gashi gaba ɗaya fari sol, gashi yana da yalwar gemu, wane ne wannan? Qala sai ce hadal muhabbib fi qaumihi, wannan shine mutumin da mutanansa, al'ummarsa suke matuƙar sansa, al'ummarsa suna matuƙar sansa, Haruna bin Imran, annabi Harun dan Imran. Ai Allah ma kai yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta baina bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Kaga ai lokacin da Annabi Musa ya dawo daga ganawa da Allah, ya tarar da mutane watan dan maraki, da ya tashi zai kama Annabi Haruna, ya kama gemunsa, to wannan gemun ne annabi ya gani a sama. Eh, shi yasa Balarabe idan yana so yana ma so da ƙauna, yana so na maka iya ƙauna iya so, kuna haɗuwa sai kama gemun ka ya ja haka, iya so da ƙauna kenan. Yanzu kama da Alima da haka sai in kama gemun sa sai in ja haka, shi ma sai ya kama gemuna sai ya ja haka. Wannan ƙololuwar so kenan, ya wuce sumbata, ya wuce almu'anaka, ya wuce runguma. Wannan highest rank of so kenan. Eh, highest rank of so. Amma yanzu wani kama hannu zai kama gemun ka sai ka kai lafiya kuwa. To annabi Harun ne. Qala manzo Allah ce summa as'adani ila samai sadisa, daga nan sai aka hawar da ni zuwa sama ta shida. Fa idza fiha rajulun adam, manzo Allah ce sai gani ga wani mutumi, mutum ne matsakaici matsakaici, tawil, dogo, tawilun aqna. Manzo Allah ya ce yana da dogon karan hanci, mutum ne gashi nan matsakaici, sumra, kalan shi fari ne amma yana da ɗan sirkin jaja-jaja, sannan yana da karan hanci sweat malam, karan hanci sa gashi nan masha Allah sweat, ka annahu min rijali shanu'a. Manzo Allah ya ce kai ka ce ma yana daga cikin larabawan shanu'a. Shanu'a su ne mutanen da ake jingina zuwa ga larabawan azadawa a ƙasar Hira, wanda muka yi rahiqul maktum da su a bayan shekara kamar 6, za su iya tuno wannan abin in Allah ya sa kuma iya tunowa sosai. Fa qultu lahu, sai na ce ma mala'ika Jibrilu, man hadha ya Jibrilu? Shi kuma wannan gashi nan fari sol ɗin balarabe, har yana ɗan yin jaja-jaja, hancin shi gashi nan sweat mai karan hanci, wane ne wannan? Qala haza akhuka Musa bin Imrana, wannan dan uwanka ne Annabi Musa dan Imrana kenan, kanin Annabi Haruna, tsakanin su shekara guda, kanin Annabi Haruna wannan shine Annabi Musa. To amma a cikin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad Nabi al-Qayyim al-Jawziyya, juzi na fara shafi na 87, ya ce fa sallama alaihi wa rahaba bihi wa aqarra bi nubuwwatihi. Malaika Annabi Musa alaihi salatu wassalam, manzo Allah ya mai sallama, yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maraba, ya tabbatar da annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma jawazahu, lokacin da manzo Allah ya wuce inda Annabi Musa yake, baka Musa, Annabi Musa kawai sai fashe da kuka. Da manzo Allah ya wuce, bayan sun gaisa, ya masa sallama, ya masa maraba, Annabi ya wuce shi, kawai sai Annabi Musa ya fashe da kuka. Faqila lahu, malaiku sai suka tambaya Annabi Musa, ma yubkika ya Musa, me yasa ka kuka kuma? Faqala sai ce abiki, ina kuka ne li'anna gulaman ba'atha min ba'di, saboda ganan wannan bawan Allah saurayin nan Allah ya aiko su a bayana, yadkhulul jannata min ummati akthar mimma yadkhuluha min ummati. Al'ummarsa, tawagar al'ummarsa da za su shiga aljanna sun fi yawan tawagar al'ummata da za su shiga aljanna. Dan kaga ko da hadisin shafa'a haka nuna mana ai, manzo Allah ya ce idan wani annabi zai zo babu kowa tare da shi, shi kadai zai zo. Wani annabi mutum ɗaya ne tare da shi, wani annabi mutum biyu. Manzo Allah ya ce can zan ga sawadun azim, zan ga wani duhuwa ya taho ta nan ta nan, sai ya ce alga ummati ummati.
Sai in ce al'umma ta, al'umma ta, sai a ce a'a, hadha ummatu Musa, sai a ce wannan al'umma Annabi Musa ne. Manzo Allah ya ce can kawai zan ga wata tawagan mutane ƙasa da ufuk. Manzo Allah ya ce yawan su kaman ka ce sun haɗu ma da sama. Sai a ce mu hadhi ummatuka, ganin al'ummarka. In na juya gabas zan ga cincirin da mutane, sai a ce juya nan, sai in juya yamma ga ganan wasu ma, juya nan gabas ga su nan, juya nan arewa ma ga su nan, sai a ce hadhihi ummatuka. To wannan yawan da za mu shiga aljanna ya sa Annabi Musa ya fashe da kuka. Mun fi su yawa, mun fi su yawa. Na ƙwarai da gaske mutane za mu zo mu yi kissar sama a gaba, za mu kissar sa. To da haka manzo ya ce wannan ne sa ni kuka saboda yawan al'ummarsa da za su shiga aljanna sun fi yawan al'ummata, shi yasa nake kuka. Idan muka koma cikin siratin nabawiyya na Ibn Hisham, juzi na 2, shafi na 42, yake cewa thumma as'adani ila samai sabi'a. Daga nan manzo Allah ya ce sai aka hawa da ni zuwa sama ta bakwai. Fa idza fiha kahalun jalisun ala kursi. Manzo Allah ya ce sai gani ga wani dattijo, dattijo. Dan ba za mu ce tsoho ba ko? A Hausa dai tsoho ne, amma kuma idan ka ce tsoho kaga idan mu ce dattijo, dattijo yafi. Da haka sai gani ga wani dattijo jalisun ala kursi. Manzo Allah ya ce ina zaune kan wata kujera ila babul baitul ma'mur. Manzo Allah ya ce a ƙofar ɗakin Allah da ke sama wadda mala'iku yadkhulu kullu yawmin 70,000 malakin. Manzo Allah ya ce mala'iku 70,000 suke shiga ɗakin ta wannan ƙofar, za su fita ta ƙofar gaba. Manzo Allah ya ce la yarji'una fi ila yawmil qiyama. Duk wanda ya shiga yau layin shi ba zai dawo ba saboda yawan mala'iku har a tashi kiyama. Tunda Allah ya halicci baitul ma'mur haka mala'iku ke shiga. Shi sai Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Mala'iku 70,000 kullum suke shiga. In yau ka shiga to har a tashi kiyama layi ba zai layin ka ba zai zagayo ba, lantana ka sake shiga ma. Layin ka ba zai zagayo ba. Ta yadda za ka ga idan ɗan adam ya rena Allah sai abin ya dinga baka mamaki, bai san waye Allah ba ne. Ibn Kathir a cikin Al-Bidayatu wan Nihaya ya ce akwai mala'ikan da zai haɗiye duniya, wallahi yadda ka san malam ka haɗiye paracetamol, ba abin da zai ji. Bai ma yanzu ka sha paracetamol zaka ji na abu? To mala'ika akwai wanda zai haɗiye duniya babu abin da zai ji wallahi. Kuma irinsa irinsa a wajen Allah madaukin sarki suna nan barjak. Duniyar da kake gadara kana ganin har kana cikin wani waje da har zaka tsaya kana wa Allah madaukin sarki rashin kirki. Manzala ya ce lam ara rajulan ashbaha bi sahibikum. Manzala ya ce ban taba ganin mutumin da yayi kama da ni ba, wala sahibukum ashbahu bihi. Ban taba ganin mutumin da yayi ni ma na yi kama da shi ba minhu irin wannan dattijon. Mun yi kama da shi yadda ka san an raba kunu. In ana cewa an tsaga kara za ka saba akwai dan bambanci ko? Yadda ka san an raba kunu, wallahi manzo Allah ya ce haka muke, photocopy, real photocopy. Qultu man hadha ya Jibrilu? Nace ya Jibrilu wannan waye ne? Ni ne kawai na san yayi kama da ni. Qala sai ya ce hadha abuka, wannan shine babanka Ibrahima, Annabi Ibrahim. Qala thumma dukila biyar jannata. Manzo Allah ya ce daga nan sai aka buɗe min ƙofar aljanna sai na shiga. Fara'aitu fiha jariyatan la'asa, sai na ga wata mace budurwa mai bakin labba. A wajen Balarabe bakin lebe ado ne. Saka ba ka ganin mutanen mu suna yi? Eh, caccaka su sa bakin kwalli ba. Idan ka je irin mutanen su Sudan, irin su Egypt, tsadan mace shine gwargwadon bakin lebanta. Kamar yadda a India ake da wata kabila. Waye ga documentary mai sunan garin? A India akwai wani ƙauye. Su ƙauyen mace duk garin mace siririya ƙwaye ce. Idan za ka auri mace sun fi son mata lafta-lafta. Gwargwadon gadararka da ƙwambanka a garin, gwargwadon kariyar kekenka idan ta manto ta fita kowane mutum girma. Kenan matarka ta fi ko matar kowa girma. Iya ko ta yarinya a garin har ta yi suicide, macen da ba katuwa ba, da haka an kyawuranta. Daga an kawo mutum ya duba ya duba sai ce a'a, shi ya fi so a bashi lafceciya hakan nan, tamfatsitsiya babba. To su ai mana kowace kabila su kuma da irin kaga ai abin da to su a can sun fi son mace lafta lafta, mace babba sosai hakan nan. Har ma ta taɓa guduwa ta bar garin, iyayen suka bi suka nemo ta. Ita kadai ce mace siririya a garin. Sai da ci tuwo da yawa sai ta kwanta bacci dan ta yi kiba. Amma ina kuma wani abu mamaki, ita ma fa ta fi masanin nan kiba.
Allah da gaske malam. Sosai ma kuwa. Eh, ta fi man sanin nan ma ƙiba hakan, amma ita a gari ta ce siririya. Eh fa, kowane gari irin al'adar kabila al'adar. Eh, da irin al'adar su. To kaga manzala sai ya ganta da wannan leban, bakin leban. Fasaltuha. Manzala ya ce a cikin gidan aljanna ganta, sai na tambaye ta, liman anti, ke matar waye? Wa qad a'jabatni hina ra'aituha. Manzala ya ce wallahi kyanta ya burge ni a lokacin da na ganta. Kyanta ya dan kyakkyawa ce malam, kyau. A aljanna fa. Ba a custom ba fa. Ba a gamboro fa. Ba a jajira ba fa. Kun gane karatun? Eh fa, wallahi malam da gaske. Manzala ya ce ajabatni, kyanta ni ma ya burge ni. Qalat li Zaid bin Haritha. Tace ni matar Zaid dan Harisa ne. Kenan waye? Bararren bawan Annabi. Fa bashara biha Rasulullahi Zaid bin Harisa. Manzala sai ya ba Zaid bin Harisa albishir cewa albishirinka. Yace gore, ya ce na ga wata kyakkyawar mace a gidan aljanna. Ni ma kyanta ya burge ni. Tana da bakin baki. Na tambaye ta matar waye? Tace ai ta matar ka ce. Zaid bin Harisa sai ya ji wani daɗi a ransa. Me kai a tunaninka yanzu me zai fi wa Zaidu daɗi? A'a. Na'am? Yawa! Oh to, tunda dai aka ce kana da mata a aljanna, to kai din ma ina zaka shiga? Ai idan ba zaka shiga ba abin da ya baka mata ai. Yanzu ga wato ma ya samu wani ticket. Wato ma da tunda yana da mata a aljanna, to shi ma dan aljanna ne yake na yi. Eh, Allah ya sa ni ma ina da mata a aljanna. Oh to. Oh kuma kuna so ne? Idan muka koma Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim a juzi na farko a wannan karan shafi na 87, manzo Allah ya ce thumma rufi'a ila sidratil muntaha. Kun ga mun zo sama ta bakwai ai ba? Daya ɗaya ɗaya ɗaya. Manzo Allah ya ce daga nan kuma sai aka daga ni aka kai ni zuwa ga magariyar tikewa. Magariyar tikewa. Summa rufi'a lahu albaitul ma'mur, sannan sai ga ni ga baitul ma'mur, ɗakin Allah wanda yake santan Ka'aba. Summa urija bihi ila al-jabbari jalla jalaluhu. Manzo Allah ya ce daga nan daga Sidratul muntaha, malaika Jibril ya ce to nan ne ni ma iyaka. Shi yasa aka ce al-muntaha, duk wata halitta iyakacin ta kenan. Yace daga nan ba inda zan ƙara motsawa, in na daga kafata ɗaya zan kama da wuta in ƙone. Yace amma ga hanya nan, ci gaba da tafiya sama zaka je ka fadar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya har sai da ya je inda Allah madaukin sarki yake jalla jalaluhu. Fadana minhu hatta kana qaba qausaini aw adna. Allah madaukin sarki ya kusanto da manzon Allah kusa da shi, har kusantar wadda ka iya cewa bai wuce zira'i biyu ba ko ƙasa da zira'i biyu ma. Kenan manzon Allah ya zo kusa da Allah. Fa auha ila abdihi ma auha. Allah madaukin sarki yayi wahayi zuwa ga bawansa abin da ya so yayi wahayi zuwa gare shi. Wa farda alaihi khamsu salatin. Anan Allah madaukin sarki ya faranta manzo Allah saloli guda biyar. Faraja hatta marra ala Musa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dawo har sai da ya zo wajen Annabi Musa alaihi salatu wasallam. Zamu ji bisa Annabi Musa. Ina so mu gama Annabi Idris ne yau. Malamai suka ce Annabi Idris shine farkon annabin da aka bashi annabta bayan Annabi Adam da Shis. Wannan shine abin da Ibn Kathir ya rinjayar. Annabta bayan Annabi Adam da Shis. Shis yana daga cikin jikokin Annabi Adam ai. To shine farkon da aka bawa annabta. Sannan kuma shine farkon mutumin da ya fara rubutu da alƙalami. Shine farkon mutumin da ya fara ɗinka tufafinsa. Da yawanci ana naɗe ne kawai. Eh, yau bante. To shi ya fara ɗaukan abu ya haɗa ya haɗa ya zanto masa kamar yar shara, ko ya haɗa ya zanto masa wani abu kamar wando. Shine farkon wanda ya fara sa tufafi ɗinkakke. Sannan an sa masa suna Idris. Malamai suka ce saboda likathrati dirasati kutub likitabillah, saboda yawan karanta littafin Allah, yawan dirasar littafin Allah, yawan dirasar shi Idris mai yawan dirasar, mai yawan karanta littafin Allah. Allah madaukin sarki ya saukan masa shi littafin sa papers ne haka guda 30. Shi ma suhuf ne da shi. Papers ne aka bashi guda 30. Haka ruwaya hadisin Abi Zar al-Ghifari ya tabbatar daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan sunan shi Idris bin Yard bin Mahlayil bin Qainan bin Anush bin Shis bin Adam. An gane? Tsakanin shi da Annabi Adam mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, mutum biyar ne kawai tsakanin shi Annabi Adam. Kaga Annabi Nuhu ai ya zo bayan shekara 2000 ne bayan mutu Annabi Adam. Daga shi yana cikin jikokin Annabi Adam na biyar. Sannan sunansa a littafan da ba Idris ba ne. A Qur'ani ne zo da Idris. Sunan shi a da Akhnukh. Akhnukh ne sunan shi a Qur'ani ya zo da Idris. Dan da Larabci Akhnukh shine Idris a Larabci. Sannan kuma tsatsan shi ya taho har zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tsatsan shi ne zo zuwa kan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukin sarki ya yabe shi a cikin Alƙur'ani, kan misali a cikin suratul Maryam aya ta 56. Allah ya ce wadhkur fil kitabi Idris. Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ambata musu a cikin Qur'anin kan nan labarin Annabi Idris, innahu kana siddiqan nabiyya. Allah ya ce annabi ne kuma mai yawan faɗin gaskiya. Annabi ne mai cikakkiyar gaskiya. Kaga a nan Allah sarki ya sifanta shi da sifofi guda biyu, sifa ta gaskiya da kuma sifa ta annabta. Sannan kuma Allah ya sake yabansa da warafa'nahu makanan aliyya. Allah ya ce mun ɗaukaka shi wani mataki mai girma. Sannan irin wannan ɗaukakar da Allah madaukakin sarki ya masa, irin cewa man sallallahu alaihi wasallam inda Allah yake cewa warafa'na laka dhikra a cikin suratul Sharhi aya ta 4. Sannan malamai suka ce wannan da Allah yake cewa warafa'nahu makanan aliyya, suka ce alama ce cewa yana da ɗaukaka matuƙa a wajen Allah. Ɗaukakan nan malamai suka ce ɗaukaka ce guda biyu. Ɗaukaka ta matsayi, kamar da Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi rafa'ana laka dhikrak. Ɗaukaka ta matsayi, a ce wane kana da matsayi a wajena, wane kana da daraja a wajena, kaga ɗaukaka ce ai. Sannan kuma abu na biyu shine ya kusanci Allah, dan a sama yana sama ta huɗu, kaga ai ya wuce matsayin wanda yake sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, shi yana ma matakin sama ta huɗu. Sannan wasu malamai suka ce an ɗaga shi zuwa wajen Allah maɗaukin sarki yana da rai bai ma mutu ba. Shine warfa'nahu makanan aliyya, yana da ransa aka ɗauke shi zuwa sama wajen Allah kamar da aka ɗaga annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai da saboda darajar da yake da ita a wajen Allah, sai da ma Allah maɗaukin sarki, wasu malamai suka ce sai da ma aka kai shi sama sannan aka ɗauki rayuwarsa. Akwai riwaya munkara da take cikin Qisasul Anbiya na Ibn Kathir shafi na 83. Amma kissa ce munkara, duk malamai suka ce kissa ce munkara. Wai shi Annabi Idris yana da wani cikin mala'ikun Allah wadda suka zama tai, suna shiri sosai. To shi wannan mala'ikan, ai daga jin ma kissa za ka gane ta ya mutum za a ce yana da wani mala'ika wani tight. To shi wannan mala'ikan sai zamanto duk wani abu da yake dan faruwa akan rayuwar Annabi Idris a sama idan aka tattauna, sai zo ya gaya wa Annabi Idris. To sai Annabi Idris ya ce masa, ya labarin ajali na ne? Sai ce ta aiko gwandama da ka tuna mun, ai mantawa na yi. Aiko ajalinka yan daƙiƙoƙi suka rage, aiko na so na gaya maka a duk zuwa da nake muna hira, ai gaba ɗaya sai na manta. Aiko yan daƙiƙoƙi suka rage. Sai to ka san me nake so? Sai ce a'a. Yace dan Allah ka ɗauke ni, ni bana so a ɗauki rayuwata a ƙasa, suna ke a ɗauki rayuwata a sama. Dan Allah ka ɗauke ni, ka ɓoye ni a cikin fiffikenka, mu tafi sama, in muka haɗa mala'ikan mutuwa inda muka haɗu sai ɗauke ni a can. Kuna ji wannan labarin? Sai mala'ikan nan ya sa shi ya ɓoye shi a cikin fiffikensa. Sun wuce sama ta ɗaya. In kuka kula yanzu a nan ma ai ya karya mana ruwayan nan da muke cikin lolo ba. Kowace man zaka shiga aika an wasa ba, sai an tambaye ka kai da waye ba, kai da waye an aika ne, eh ya zo. To ya aka yi shi ya wuce sama ta ɗaya, mala'ikun ba su gan shi ba. Sama ta biyu ya wuce, sama ta uku, wai sai da suka yi sama ta huɗu sai suka yi kicibis da mala'ikan mutuwa. Gashi na mala'ika ya ɗauko Annabi Idris, shi mala'ikan mutuwa ya taho zai ɗauki ran Annabi Idris. Sai suka gaisa, sai ya ce ila aina turid? Sai mala'ika ne ya ce annabi mala'ikan mutuwa ina kai fata? Sai ce wallahi ai in daƙiƙoƙi suka rage zan je in ɗauko ran Annabi Idris ne. A ina? Sai ya ce Ubangiji dai ya ce min ɗauko ransa a sama ta huɗu ne. To amma kuma sai in ba wato shi Allah yana abinsa ba wanda ya isa tambayi Allah. Ni dai na san Annabi Idris yana ƙasa, a ƙasa yake. To me ya faru kuma? Amma Allah ya ce ɗauki ran shi a sama ta huɗu. To ni ma kaina na taho daga fadar Allah ina ta Tunanin wannan mulkin sai Allah. Bawan da yake ƙasa a ce in ɗauki rayuwar shi a sama ta huɗu, sai ce ka gan shi a nan. Sai ce wai sadaka rabbuna, ubangijinmu yayi gaskiya. Sai ya ɗauki ran mala'ika Annabi Idris a sama ta huɗu. To wannan shine fassarar wasu malamai suka yi rafa'anahu makanan aliya. A lokacin da za mu ɗauki rayuwar shi sai da muka ɗaga darajar shi ma muka yi sama ta huɗu, sannan muka ɗauki rayuwarsa. Wannan ruwayoyi ne guda biyu, dukkan su ruwayoyi ne wanda ba su da kyau, ruwaya ce munkara. Eh. A sannan shine farkon mutumin da ya fara yin wannan abin da ake zanawa na ƙasa ɗin nan. Na gane wata ya kama, an gane? Ina alƙibla take? Ramli shine farkon wanda ya fara. Manzo Allah ya ce to idan zaka zana naka dan ka gane ina ne alƙibla, ka gane wata ya kama, ka gane kaza, ka gane kaza, idan naka ya dace da nashi to manzo Allah ya ce babu komai. To shi nashin annabi sai bai gaya mana yadda yake ba. Annabi bai gaya mana shi na annabi sun ya yake ba, annabi bai faɗa mana ba. Kaga manzo Allah ya toshe mana ta ƙofa ba? Wanda ya hutar da kowa, kowa sai ya haƙura. Da annabi ya kwatanta mana sai a ce to kowa sai ya koya. Oh, idan annabi ya koya dukkan da mun iyaye. To annabi sai bai faɗa ba, ya bar abin a duhu, da haka dan karkai ne. Sannan Allah madaukin sarki ya sake yabansa a cikin suratul anbiya aya ta 85 zuwa 86. Allah ya ce wa Isma'ila da annabi Isma'ila, wa Idrisa da annabi Isa, wa Dhal Kifli da annabi Zulkifl, kullum minas sabirin. Allah ya ce dukkan suna cikin annabawa masu cikakken haƙuri. Sabir siga ce mubalaga ta fa'il, suna da cikakken haƙuri. Isma'il, Idris, Zulkifl, Allah ya ce annabawa ne masu matuƙar haƙuri, matuƙar haƙuri. Wa dakhalnahum fi rahmatina, yabo ne ai. Allah ya ce sai muka shigar da su cikin rahamar mu, innahum minas salihin. Allah ya ce suna daga cikin nagartattun bayin mu. Kaga a nan Allah sai ƙara yaban su. A sannan Qur'ani bai faɗa mana wani abu na rayuwarsa da yawa ba. Hakan nan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba su gaya mana wani abu na tarihin rayuwar Annabi dai sosai ba. Iya wa'annan yabon da kaji kaɗai shine iya abin da aka samu a Qur'ani. To amma malamai suka ce akwai wani wajen da Allah bai kira sunan shi ba, amma kuma yana cikin wasu tawaga da Allah sarki ya ƙara yabanta, inda Allah ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, annabi ne ba, wasiddiqina, dama mun karanta ba, innahu kana siddiqan nabiyya, wasiddiqina washuhada'i was-salihin. Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqan, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Kaga shi a cikin wannan tawagar da Allah ya yabe su, sifar shi guda nawa ne a ciki? Biyu. Kaga nabi ne kuma siddiq ne, da haka a nan malamai suka ce wani yabo ne nashi na musamman. Sannan yana daga cikin abin da Allah madaukin sarki ya yabe shi da shi shine mutum ne mai tauhidi ƙwarai da gaske. Sannan kuma yana da yawan bauta, yana da yawan bauta. A koda yaushe yana ƙoƙarin mayar da zuciyar shi zuwa ga abin da ya shafi harkar lahira ba harkar duniya ba. Kullum yana ƙoƙarin komawa zuwa ga lahira, babu damuwarsa ga abin da ya shafi harkar duniya. Da haka man sallallahu alaihi wasallam ya da annabi Idris a sama ta huɗu, kamar yadda muka ji a ruwayar da ke cikin Ibn Hisham insha Allah ta'ala. Rana ita sai mu tashi summa marartu bi Musa. Manzo Allah ya ce sai na zo muka haɗa annabi Musa alaihi salatu wassalam. Zamu ji shi ma abin da ya faru a wannan wajen. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.